Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar musulmin duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairin da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Ubangiji Allah ya kare mu, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Matar Mamman, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Maryam Abdulaziz, wato Mai Ƙosai, ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Jin 'yar tsohuwa ta sa na antayo masa da kiran gaggawa ya sanya shi tsayar da abin da yake yi cikin hanzari ya ƙarasa ɗakin da ya jiyo sautin muryarta yana faɗin, "Ga ni a nan, Kakalle." Daƙuwa ta jefo masa da yatsu biyar gami da faɗin, "Ka ci gidanku na ce, amshi wannan." Dariya ya yi ƙasa-ƙasa kafin ya ce, "Wai dan na ce Kakalle, to da kuma cewa na yi kuskus fa, lallai ya yi maka kyau, ka ce tsohuwa mai ragargazazzen ƙashi wanda ya kusa daina aiki mama, man ja'irin banza, ni zo ka shimfiɗa mini wannan bargon." Ahmad ya matso inda take nuna masa bargon yana ta dariyarsa. "Wato ba za ka tsayar da wannan mahaukaciyar dariyar taka ba?" Kakalle ta ce. Ahmad ya ɗan gyaɗa gefenta yana mai ƙoƙarin shimfiɗa bargon ya ce, "Na daina ta Mamman, ba da kanki a sare ki je gida ki ce ya faɗi. Zan damƙe ka ne ja'iri mai gira ɗaya a goshi." Ƙyalƙyalewa ya yi da dariya kafin ya ce, "Au Kakalle, girar ma a goshi take? Ban sani ba dan banza, zo ka fice mini daga ɗakina, ba na so." Kakalle ta ce cikin faɗa. "Afuwa Hajjaju, na daina." Nan ya shiga ƙoƙarin saita mata bargon don ya yi daidai a kan gadon nata. "Wai Kuskus, yaushe ne su yaya za su zo ne? Ni kam na gaji da rashin ganinsu a cikin idanuwana." Kakalle ta damƙa masa daƙuwa da yatsu 10 ta ce, "Kiransu za ka yi ka tuhume su." Sai ya yi dariya kafin ya ce, "To Kuskus, wane laifi suka yi mini da zan ce zan tuhume su kuma ni ɗin nan? Zan ci mutuncinka wallahi Ahmadu. Tom, zo ka fice mini daga ɗaki maza," ta faɗa fuskarta a haɗe tana mai saita masa hanyar waje. Ficewa ya yi yana dariya ƙasa-ƙasa don ya san ta shaƙa iya matuƙa. Asibiti, sanda su Ammi suka isa Ramlat ta farka daga baccin hutun da take yi. Ammi na shiga ta ƙarasa inda take tare da rankafo kanta saman kafaɗarta. Ramlat kuwa ƙafar nan saƙale jikin ƙarfe wacce aka mata aikin. Ammi ta shafa kanta tare da faɗin, "Sannu ‘yata, ya ƙafar, sannu kin ji?" Ramlat kuwa shagwaɓewa fuskar ta yi tamkar za ta yi kuka, cikin salon taɓara ta ce, "Ammi, ina jin tamkar mutuwa zan yi, har fa fitsari na yi a wando, shi kenan na zama gurguwa mara ƙafa. Ko Ammi, na shiga uku, kul kar na kuma ji, wa ya ce miki haka? Za ki tashi ki yi tafiya fiye da mu, kin ji ko?" Ammi ta ce. "Da gaske Ammi, da gaske kike zan yi tafiya da ƙafafuna?" Ramlat ta tambayi Ammi cike da zumuɗi. Daga ɗaga mata kai Ammi ta yi kana ta ce, "Ƙwarai ma kuwa, sosai ma, yanzu dai ki kwantar da hankalinki ki natsu. Ki tsaya ki sami lafiya kin ji ko?" Ramlat ta gyaɗa mata kanta alamar to. "Yauwa, ko ke fa, yanzu me kike so, me kike da buƙata?" Ammi ta tambaye ta. Ammi, ni fa farfesun kaza nake so," Ramlat ta ce tana lashe ƙasan leɓɓanta tamkar tsohuwar mayya da ta jima tana neman abin hari sai yanzu ta samu. "Iya shi kawai, ba wani abun?" Ammi ta tambaye ta. Ɗaga kai ta yi sama alamar eh. Anty Rahama da tun shigowarsu ba ta ce komai ba saboda tattaunawar da suke yi da Ammi. Jin abin da Ramlat ɗin ta faɗa ya sanya ta matsowa dab da Ammi ta ce, "Amma Ammi, Ina ga yanzu a fara jira likita ya duba ta tukun. Kin san su ma fa masu rauni a ƙafa ba komai suke ci ba. Ramlat da tunda Anty Rahama ta soma magana ta fahimci inda ta dosa, don kar a ce ta je ta mata ya sa ta marairaice fuska ta ce, "Wallahi Ammi ana ci, don fa kawai kar ki ce ta je ta yo mini ne, shi ya sa fa take son waskewa." Anty Rahama ta galla mata harara kafin ta ce, "Dalla rufe mini baki, kina nufin ni ban san aikina ba ne ko me? Ni dai don Allah Ammi a yo mini farfesun kaji, yunwa nake ji please." Ramlat ta ce cikin shagwaɓa fuska. Ammi ta kalli Anty Rahama kafin ta ce, "Maza ki kirawo mini Saudat yanzu a waya, ki ce ta yo mata ta kawo, ke kuma ki wuce naki wajen." Anty Rahama ta ce, "To Ammi." Ta soma dialing lambar Saudat, bugu biyu ta ɗaga, nan ta shiga isar mata da saƙon Ammi. Saudat da ke kwance saman gado tana karanta wani littafi ta ajiye shi gefenta, turo baki tana magana ƙasa-ƙasa. "Lallai yarinyar nan wata kam ni ta raina ma za ta ce wani a bani na yo mata ko? Tabbas zan yi maganin ki wallahi." Ta faɗa tana mai saukowa ƙasa don aikata abin da Ammi ta ce mata. Ɓangaren su Ammi kuma cewa ta yi ba za ta koma gida ba har sai ta ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Anty Rahama kam sallama ta musu ta wuce nata aikin don har an soma kiranta a waya. Ofis ɗin Dr. Jawad, Mamman zaune na mai ci gaba da latsar wayar tasa tamkar babu shi a cikin ofis ɗin. Jawad ya miƙe tare da faɗin, "Bari na je ɗakin na dubo ta ko?" Mamman bai tanka masa ba, shi kam da ya san ma ba amsa masa zai yi ba ya sanya shi ficewa daga ofis ɗin. Waiwaye Malam Muhammad Nuruddin Mamman shine cikakken sunan malamin da ya fice a cikin garin Azare. Shi ne malamin tsangayar tasu, mutum ne mai dattako, kima da sanin ya kamata, ya kyautatawa ga uwa uba ilimi, addini har da na boko. Wannan malantakar tashi ma ya gaje ta ne wajen mahaifinsa Nuruddin, inda shi ma ya gada daga wajen mahaifinsa Muhammad Mamman. Malam Muhammad, wanda shi ne ma suke ce masa Mamman, kasancewa sunan kakan nasa ya ce, yana da shekara 65 kuma ɗan asalin garin Azare ne. Haifaffen nan ne, yana da mata biyu, Maryam da Hadizatu, inda Hadizatu take da uwar gida yaranta biyu, Aisha Humaira da Yusuf, yayin da Maryam ke da yara mata biyu, Asma'u da Zainab. Waɗannan su ne yaran Malam Mamman, kuma gida ne mai cike da tsafta. Babu dattin ƙazantar kishi ko kaɗan cikinsa. Malam Mamman ya taso cikin son ɗora yaransa kan abin da yake da shi na ilimi, musamman Yusuf da ya kasance namiji ne cikinsu kuma yake so ya gaje shi. Alhamdulillah, kamar yadda yake so ɗin kuwa hakan ce take faruwa, domin kuwa Allah ya ba wa Yusuf fikira da basira, duk wani karatu da za a yi masa zai iya ɗauke shi a ƙwaƙwalwarsa ko da abun yana da nauyi. Ganin haka ya sanya Malam Mamman zage damtse wajen ganin ya horar da shi akan abubuwa da dama na amfanin kai da rayuwa. Cikin hukuncin Allah, Malam Mamman na da shekara 72 ya aurar da yaransa mata kaf ɗinsu, yayin da shi kam Yusuf ya ja ragamar karatun malam ɗin. Sannu a hankali komai yake tafiya daidai fiye da zaton Malam Mamman. Sosai yake jin daɗin hakan. Yusuf na da shekara 42. Hankalin malam ya fi karkata akan lallai cewa ya ga ya aure tunda ya ɗauko hanyar manyantaka shi ma, duk da cewa shi Yusuf ɗin ya ce ai aure nufi ne na Allah, kuma shi baya damuwa da rashin yin auren nasa, don kuwa har yanzu bai ga matar aure ba. Duk da wannan furucin nasa, Malam Mamman ɗin kam tunzura shi akan lallai ya samo matar aure ko kuma ya masa auren haɗi da koma wace ce. Shi dai Yusuf ba shi da wani zaɓi, don a cewarsa kam har yanzu bai hangi matar aurensa ba. Wasa-wasa tun abin bai ɗaga wa Malam Mamman ɗin hankali har ya soma damunsa. Dan yau gashi Yusuf na da shekara 46 amma ya ƙi mayar da hankali wajen yin aure. Wannan ya sanya malam yanke hukuncin haɗa shi aure da ɗiyar amininsa. Hakan kuwa aka yi, inda aka ɗaura wa Yusuf aure da Khadijatul Munawwara, 'yar wajen aminin malam, yarinya mai hankali da natsuwa. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing da like da comment da alamar ƙararrawa.
Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Mun gode.